وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewar fasabbih bismi rabbikal azim, ka yi tasbihi da gode wa Ubangijinka wanda yake mai girma. Ma'ana, ya kai Annabi Muhammad, ka tsarkake sunan Ubangijinka daga abin da mushirikai suke raɓa masa na siffa irin siffar ɗan adam ta gajiyawa da kuma kasawa. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci wasu abubuwa da suke nuna ikonsa da kuma kaɗaitakarsa, kama abin da ya shafi tsire-tsire da kuma ruwa da kuma wuta, sai ya umarci Ubangijinsa da tsarkake Allah. A sakamakon waɗancan ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam, ni'imomi ne da suka cancanci ɗan adam ya tsarkake Allah. Ma'ana, kamar a nan ana cewa ya kai Muhammad, ka tsarkake sunan Ubangijinka mai girma wanda shi ya halicci abubuwa wato da ƙudurarsa, kuma shi ne ya hore wa mutane waɗannan abubuwan saboda wata hikimarsa. Saboda a ayoyin da suka gabata Ubangiji ya lissafa wasu ni'imomi da ya yi wa ɗan adam. Na farko ya fara da ambatan halittar mutum, sannan da yake ce a fara'aitun ma tumunun a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Saboda kaga ya ambaci halittar mutum, sannan ya ambaci abin da shi ne dole mutum zai iya rayuwa, shi ne shuka ko tsiro, ya ce a fara'aitun ma taharithun. Sannan kuma sai ya ambaci wani abu wanda dole ne rayuwar ɗan adam tana buƙatarsa, in babu shi ɗan adam ba zai iya rayuwa ba, shi ne wato ruwa, kamar yadda ya ce a fara'aitumul ma'al ladhi tashrabun. Sannan kuma sai ya ambaci wani abu wanda da shi ne ake dafa abinci, da shi ne ake gyara nama, ake gasa shi ko soya shi ko dafa shi, da ma duk wani abu da ake cinsa, sai shi ne wuta. Ce a fara'aitumun narar lati turun. Kaga waɗannan abubuwa ne na ni'imomi da Ubangiji subhanahu wata'ala yi wa wato ɗan adam. Sannan daga nan kuma sai ya shiga bayani game da rantsuwa, waɗanna wannan rantsuwar tana nuna ɗaukakar Ubangiji, tana nuna cewa shi Alƙur'ani saukakke ne daga Ubangiji. Yake cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba sai na yi rantsuwa ba da wato guraren da taurari suke faɗuwa. Ma'ana, wasu malaman suka ce wannan laɗin ƙari, ba ƙari a Alƙur'ani ba, ƙari a al'adar harshen Larabci. Saboda haka fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, idan muka ɗauka laɗin ƙari ne, to tana nufin ina rantsuwa da guraren da taurari suke faɗuwa. Idan kuma wato a haka za a fassara shine ba sai na yi rantsuwa ba da guraren da taurari Suke faɗuwa. A nan dai kawai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yana rantsuwa ne a da wato mawaƙi, shine manazilin nujum, guraren da taurari suke faɗuwa da guraren da wato suke tsayawa da inda suke kewayawa, duk dai wasu gurare kawai da taura, tun daga fitowarsu da kewayawarsu da guraren da suke wato faɗuwa. A wannan shine rantsuwar da Ubangiji ya yi da taurari, wanda shi yana da ikon ya rantse da komai ma, amma shi a mutum dole sai dai ya rantse da Allah ko da sufofinsa ko da sunayensa. Kaga a nan Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana rantsewa ne da wato waɗannan guraren wanda da yawa waɗanda ake magana da su, wanda Alƙur'ani yake magana da su, ba su san waɗannan guraren wanda Ubangiji yake magana in banda a mutane 'yan kaɗan. Amma dai yanzu a zamanance sai zama mu'ujiza Alƙur'ani ta bayyana, wanda bincike-bincike na zamani ya gano wato irin waɗannan guraren na taurari, kuma wato ya tabbatar da cewa su taurari suna da yawa, wato biliyoyi ne, taurari sun kai biliyoyi. Saboda haka kaga a lokacin da aka saukar da wannan ayar ba kowa ya san ma'anarta ba ko kuma mawaƙi'in nujum ɗin, amma yanzu sai bincike na zamani ya zo ya ƙarfafa wannan, wanda wannan yana daga cikin mu'ujiza ta Alƙur'ani. To shine sai yake cewa wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. A wannan wato rantsuwa ce mai girma da a ce kuna sani. A wannan rantsuwa da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya rantsuwa ce mai girma, inda a ce kun san girman ita rantsuwar, da kun yi imani da Allah, da kun amfana da ita wannan rantsuwar, saboda abin da ke tattare da abin da aka rantse ɗin wato da shi na wato da yake nuna ikon Allah. Misali kaman taurari, duk abin da kaga Allah rantse da shi yana da muhimmanci. Akwai wasu ayoyi da za a fahimta a tare da shi kamar su taurari ɗin. Kaga taurari, kamar yadda malamai suka ce, akwai tauraron da ta ninka duniya, duniyan nan da muke cikinta, wata tauraron ta ninka ta kamar sau 10,000 ko sama da haka. Amma dai daga ƙasa za ka gan su ƙanana saboda nisan da suke da shi daga gare mu. Kuma da wata tauraron za ta ɗan daki duniyan nan tamu, tarwatsewa za ta. To kaga Ubangiji Subhanahu wata'ala a nan yana nuna wato akwai girman ikonsa game da abin da ya shafi taurari, akwai kuma wato rahamarsa ga abin da ya shafi taurari, kuma shi kansa yana bayyanar da girmansa da jalalarsa. To da a ce kun san wato girman rantsuwarsa, girman abin da ya rantse da shi da girmansa shi kansa, to da kun yi imani. To jawabin rantsuwar shine ya ce innahu laqur'anun karim. Ma'ana a nan kamar yana cewa na rantse da guraren da taurari suke faɗuwa, kuma wannan rantsuwa ce mai girma da a ce kuna sani. Jawabin rantsuwa shine innahu laqur'anun karim, lallai shi wannan littafi Alƙur'ani ne mai girma, shine Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani kalma ce ta Larabci wanda tana nufin abin karantawa. Fa'iza qara'anahu fattabi'i qur'anahu, abin karanta ko kuma karatu, kamar yadda Allah ce idan muna karanta shi to ka bibiyi karatunsa. To shine ya ce lallai wannan Alƙur'ani ne wanda yake mai girma, ba tsafi ba ne, ba ƙirƙiro shi aka yi ba, ba bokanci ba ne kamar yadda su mushrikai suke faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi matsafi ne, shi boka ne, shi wato a ƙirƙiro Alƙur'ani yayi. To duk ba ɗaya daga ciki. Shi Alƙur'ani littafi ne wanda yake mai girma, kuma mu'ujiza ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana ƙunshe da alkhairai da abubuwa na albarka da abubuwa na amfani. Ya ce fi kitabin maknun, kuma yana cikin wani littafi wanda ake kare shi, wanda aka kiyaye shi, ake tsare shi. Shine malamai suka ce ake tsare shi daga duk wata ɓarna, ba za ta shiga Alƙur'ani ba, an riga an tsare shi, ko a iya canzawa, ko a iya ƙarawa, ko a iya ragewa, duka Allah ya tsare Alƙur'ani daga nan. Kuma dama ya yi alƙawarin zai ba wa Alƙur'ani kariya, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Saboda haka ba yadda za a yi wani ya zo ya canza Alƙur'ani, ko da kwa canjin wasali, sai an gano mutum. Ba yadda za a ya shigo da ƙari ko ya rage a ciki, sai an gano mutum. Littattafan da suka gabata an ba da alhakin kiyaye su da kare su a hannun malaman lokacin, kamar a Taura, Injila da sauransu. Amma shi Alƙur'ani sai Allah ya ɗauki nauyin bashi kariya da kansa. Waɗancan littattafan da aka bar wa malamai kare shi, shi ya sa suka yi ta caccanza shi. Malamai sai su canza ayoyi domin samun abun duniya, su canza ayoyin da suka saɓa wa son zuciyarsu, su canza ayoyi domin su samu abun duniya daga hannun mutane, kamar yadda Ubangiji yake a faɗa a can cikin Suratul A'raf, yake wato bayani game da malaman Banu Isra'il yadda suke caccanza ayoyi domin samun ɗan abun duniya. To shine a nan yake cewa shi Alƙur'ani littafi ne tsararre, littafi ne wanda ba yadda za a yi wata ɓarna ta shiga cikinsa ko ƙari ko kuma ragi. Da a ce za a iya canza Alƙur'ani, to da yanzu kafiran duniya sun canza shi. Yadda wato suke haƙonsa, yadda suke jin haushin Alƙur'ani, cewa duk inda ka je a duniya karatunsa ɗaya ne. Alƙur'anin Najeriya iri ɗaya ne da na China misali. To da a ce akwai wanda yake da damar canza shi ko shigo da ɓarna, da yanzu sun yi, amma dai Allah ya ɗau alƙawarin kiyaye shi. Kana canza wasali ko kana yanka baƙi sai an gano. Shi rubutunsa ma tauƙifi ne, inda baƙi yake a haɗe dole ka haɗa, inda yake a yanke dole ka yanka, ko nan kai kuskure sai an gano ka. To shi ne sai ce la yamassuhu illa al-mutahharun, babu wanda yake shafa Alƙur'ani sai waɗanda aka tsarkake ko kuma sai masu tsarki. A nan malamai sun yi fassara biyu. Fassarar farko shine mutahharuna su ne mala'iku kenan, su ne mala'iku waɗanda aka tsarkake su daga zunubi, daga shirka. To su wato Ba sa shafa Alƙur'ani, ba mai shafa Alƙur'ani sai su, saboda yana can a rubuce a Lauhul Mahfuz. Wasu malaman kuma suka ce abin da ake nufi a nan, kamar yadda wato Imamul Ƙurtubi yake ce, abin da ake nufi la yamassuhu ilal mutahharun shine mushaf, kofi na Alƙur'ani, takarda ta Alƙur'ani, ba wanda zai taɓa ta sai masu wanda yake da tsarki, wanda yake da alwala. Kuma shi Aliyu Sabuni a nan ya ce wannan fassara ta ƙarshe ita ta furin jayi, ba don komai ba saboda magana Abdullahi bin Umar da yake cewa la tamassul qur'ana illa wa anta tahirun, kar ka sake ka taɓa Alƙur'ani sai kana da tsarki. Sannan akwai wasiƙar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wa Amru, ya rubuta wato Amru bin Hazam, a ciki yake cewa Allah ya massal Qur'ana illa tahirun, kada wanda ya taɓa Alƙur'ani sai wanda yake da tsarki. To kaga kamar yadda Imamu Sabuni yake cewar wannan fassara ta ƙarshe ita tafi inganci, saboda ita tafi wato rinjaye, saboda ba a san a taɓa kofin Alƙur'ani sai mutum yana da tsarki. Malamai kamar yadda mai Akhdari ya yi bayani, ya karkasa masu wato taɓa Alƙur'ani gida biyu. Na farko ya ce wajibi ne mutum in zai taɓa Alƙur'ani sai ya yi alwala, sai dai wanda yake karantar da shi, malami ne dama karantar da shi yake, ko ɗalibin da yake karantarsa, kaga shi wannan yana mu'amala da Alƙur'ani yau da kullum, dama shi koyansa yake, wancan kuma dama karantar da shi yake. To waɗannan ya ce ba wajibi ba ne sai sun yi alwala su taɓa Alƙur'ani, amma wanda baya cikinsu, wanda baya lazamta Alƙur'ani, ƙila sai ya daɗe ma bai taɓa kwafin a takaddunsa ba, to wajibi ne sai ya yi alwala. Kuma ya ce ma ƙananan yara ba kada a ba su cikakken Alƙur'ani, sai dai jizi, sai dai wasu izufuffuka daga ciki. Kaga wannan abin da shi mai Akhdari ya yi bayani, idan muka bi fatawarsa to za a fi girmama takaddun Alƙur'ani sama da yanzu ƙila da aka ɗauko fatawar wasu malamai da suke ganin ma wato wannan ilmu taharuna ba ma mu, saboda haka mutum yana iya taɓa Alƙur'ani kawai ko ba wato a tsarki, in dai ba wai kai hatta mai haiba ba, in tana neman ilimi misali, akwai waɗanda suke ganin cewa za ta iya taɓa takardun Alƙur'ani, amma dai mafi yawa dai su malamai sun tafi akan cewa mai haida ba za ta shafi kofin Alƙur'ani. To wannan fatawa ita tafi kusa da a girmama Alƙur'ani, kada wanda take da haida ta shafi takardun Alƙur'ani, kada wanda wato ba shi da tsarki ya taɓa takardun Alƙur'ani. Idan ba mu'amala da Alƙur'anin ma yau da kullum ya yi alwala. Za ka ga da mutane sun fi girmama kofin Alƙur'ani fiye da yanzu. Yanzu za ka ga mutane yara ƙanana, ka ga da jizi ake ba yara ƙanana, amma yanzu sai a ƙaramin yaro ƙila bai fi ma izifi 2 ba, sai a ɗauki cikakken Alƙur'ani a bashi ya riƙa zuwa makaranta da shi. Ƙila ma sai ya rubutu, sai wani ma ya zana fulawa, musamman mata, 'yan matan nan sai ka ga sun zana fulawa, sai su zana ma "I love you" a cikin fa Ƙur'ani, ko su zana sunayen samarinsu, ko dai wani zane wanda yake ya saɓa wa ladabi. Saboda haka ya kamata malamai masu karantarwa su riƙa koya wa yara Girmama takaddun Alƙur'ani. Na san ko takaddun kuɗi ana girmama su. Takaddun kuɗi wannan ana girmama su, ana adana su, amma takaddun Alƙur'ani shine za ka ga ana wulaƙanta su. Ni ina ganin wannan fatawar, musamman ita ce fatawar da Malikiya suka tafi a kai, ya fi gaskiya dacewa, musamman ma da environment ɗin, don ya zamto ana girmama takaddun Alƙur'ani. Kaga in ka je wasu ƙasashen ba a aje Alƙur'ani ma a ƙasa haka, in mutum yana karanta a haka yana ganin in ya aje shi ma bai girmama shi ba. To saboda haka mu riƙa girmama kofin Alƙur'ani, domin a girmama shi girmama Allah ne, saboda zancen Allah ne. Kaga kwa zancen Allah siffa ce ta Allah, girmama shi girmama a Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ne. Kuma duk lokacin da za mu ɗauko fatawoyin malamai ya kamata mu la'akari da environment ɗin. Akwai wata fatawar da za ta buɗe ƙofar ɓarna ne, za ta iya buɗe wata ƙofa ne ta ɓarna. Ba kowace fatawa, shi yasa Sheikh Usman bin Fodiyo yake cewa alfatawa taduru bizaman wal makan. Fatawa tana kewayawa ne da yanayin guri da kuma yanayin wato zamani. Kuma wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna wannan. Mu'adh bin Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa duk wanda ya imani, to duk wanda yake da imani daidai da ƙwayar zarra, Allah ya haramta shi ga barin wuta. Sai Mu'azu ya ce ba na gaya wa mutane ba? Sai ya ce idan ya takilu, in ka gaya mutane he su dogara da haka su ƙi yin aiki, su ga cewa tun da su musulmi ne ba su da matsala, su 'yan aljanna ne, ba za su ba ma yi sun yi aiki ba. Annabi ya ce Mu'azu kar ya gaya mutane. Sai da manzo Allah bar duniya, wasu malaman suka ce Mu'azu ya faɗa ne don gudun ɓoye ilimi, wasu kuma suka ce a'a, a lokacin musulunci ya yi ƙarfi, imani ya shiga zukatan mutane, babu waccan matsalar da manzo Allah ya gujewa, shi ya sa Mu'azu ya fito ya faɗi hadisi. A wannan lokacin ko ya faɗa mutane ba su dogara su rage aiki. Kaga wannan yana nuna ashe fatawa tana kewayawa ne da guri da kuma zamani. Saboda haka ya kamata malamai su riƙa sanin wanne environment suke rayuwa a cikinsu, wanne kuma zamani suke rayuwa a cikinsu. Yanzu akwai wata fatawa da nake Allah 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 sa kar wani malami ya ɗauko ta ya baza wa duniya, wanda tana cikin littafin Fiƙihu Sunna. Wani malami ne yake cewar ko awa ɗaya in ka je ka sha inuwar masallaci awa ɗaya ka yi itikafi. To Allah sa kar wani malamin ya ɗauko fata wannan ya sake, saboda za ta rage mutane himma, saboda yanayin mutanen da kake ciki waɗanda sallar jam'i ma gagararsu take, ballantana ashar, ballantana ka ba su damar su je su yi awa ɗaya su sha inuwar masallaci kawai su tafi a ce sun yi itikafi. Kaga irin waɗannan fatawoyin ƙofar ɓarna za su buɗe, ba su dace da mutanen da ba su da azama, ba su da himma, waɗanda suke neman sauƙi ba gaskiya ba. Neman sauƙi suke, suna ganin addini a sauƙi ake yin su. Mutanen da jami'i minti 5, minti 10 mutum ya ƙagu a gama, amma sai awa 3 a majalisa. Hakan ka kawo musu irin waɗannan fatoyin, rage musu himma za su yi. Saboda haka akwai fatoyin da suna wato buɗe wasu ƙofofi ne na ɓarna. Dole ne malamai Su riƙa la'akari da waɗanne mutane suke rayuwa a cikinsu. Don dai kawai mu yanzu musulmi ba mu da tsari ne, kowa ya ga dama, kowa ya zama bukarin kansa, kowa ya zama malikun kansa, ya zama Imamu Shafi'i na kansa. Wannan ƙofar da aka buɗe tana da matsala ga musulmi da musulunci. Ya zama ba wasu jagorori, ba wasu wanda ake sauraron fatawoyinsu. Za ka ga cewar mutum da zaran ya ɗan fara ido, wani ma ba ido a ilimin, kawai jin lakca yake, sai zama mufuti. Bai da ku a karatu ba, bai je ya yi wani zurfin karatu ba, ƙila wato bai fara ma da littattafan ƙasa ba, ƙila littafin da ya fara da shi shine Bulugul Maram ko Umdatul Ahkam, shi ma sai malamin da yake karantar da shi yana tayar masa da baƙin, shi ma bai iya tada baƙin, amma ya zama mufuti. Kaga in ba addinin musulunci ba, ba abin da aka rena irin haka. Kowanne abu an yadda cewa akwai malamin da ya san shi, likitanci, injiniyanci, wa an yadda akwai masanansu, amma addinin musulunci ne kowa malami. To kaga wannan ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Saboda haka Aliyu Sabuni ya ce wannan fatawar ta ƙarshe, fahimtar ta ƙarshe, ita ce wato azharu, mafi rinjaye. Ubangiji Subhanahu wata'ala a nan ya nuna mana girman Alƙur'ani, ya nuna mana cewa Alƙur'ani littafi ne wanda yake a mai daraja. Sai ce tanzilun min rabbil alamin, kuma saukakke ne daga Allah Ubangijin halitta. Shi Alƙur'anin nan saukakke, kaga yana wato mayarwa da kafirai martani waɗanda suke ganin ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ƙirƙiro shi yayi, ai wani mutum ne yake koya masa, kamar yadda suke cewa inna ma yu'allimuhu bashar, wani mutum ne kawai yake sanar da shi. To sai Allah ya ce tanzilun, shi saukakke ne, min rabbil alamin, daga Allah Ubangijin halitta. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce afa bi hadal hadith.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
A Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa afa bi hadal hadithi antum mudhinun, yanzu da wannan wato hadis, maganar, ma'ana Alƙur'ani, antum mudhinuna, kuke kafirca, kuke ƙaryatawa. Yanzu wannan maganar ta Alƙur'ani ita kuke ƙaryatawa. Kaga anan yana bayani ne game da mushrikai da suke ƙaryata Alƙur'ani. A sai yake cewa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun, sannan kuma kuke maida wato a arzikinku ko godiya arzikinku wato kuke ƙaryata, ma'ana kuke ƙaryata me wato mai ba ku arzikin, kuka me da godiya da ya kamata a ce kun yi da arzikin da aka ba ku, kuke ƙaryata wanda ya ba ku arziki. Maimakon ku yi godiyar, sai kuka ne da ita ƙaryatawa ga shi wanda ya ba ku arzikin. Allah ya ba ku arziki, ya aiko da littafinsa, sai kuka ƙi imani. Maimakon ku yi imani saboda godiya ga arzikin da ya ba ku, sai kuka mai da wannan godiyar ta zama ƙaryata shi Allah. To kaga wannan ba ƙaramin butulci ba ne a ce Ubangiji ya sauko da ni'ima Kuma maimakon a gode masa ta hanyar bin littafinsa, bin dokokin da ya shimfiɗa, sai kuma ake ƙaryata shi. To shi ne Ubangiji yake cewa falaula idza balagatil hulqum, a wato ina ma dai lokacin da rai ya kai ga maƙogaro, ma'ana lokacin da mutum ya zama yana magagin mutuwa, yana kakarin mutuwa, rai ya riga ya kai ga maƙogaro, lokacin da yake ƙoƙarin yin numfashi amma yake kasawa ɗin. Wa antum hina idhin tanzurun, kuma a lokacin kuna nan kuna tare da shi, kuna kallo, ba yadda za ku. Ga yanayin da mutum yake ciki na fitar rai, amma ba yadda za ku, saboda mutum yana wato tsananin shan wahala fitar rai. A duk da wani Allah yakan sauƙaƙe masa sama da wani, to amma dai yana akwai sakratul maut, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lil mauti sakarat, lalle mutuwa tana da wato wasu abubuwa na magagi. To lokacin da ɗan adam ya kai wannan a matsayin, kuna kallo ba yadda za ku. Ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, mu muka fi kusa da shi fiye da ku a wannan lokaci, walakin la tubsiruna, sai dai ba kwa gani ne kawai, wato ba kwa ganinmu ne, amma mu muka fi kusa da shi. Ya ce sai dai wato ba kwa ganinmu ne, ma'ana a kaga a nan a irin waɗannan ayoyin shi ne malamai suke yin tawili. Kaga irin waɗannan ayoyin dole ne ma wato malamai su tawili. A nan sai ya ce abin da ake nufi bi ilmina kenan, mu muka fi kusa da yi sama da ku da iliminmu da kuma ganinmu, walakin la tubsiruna, sai dai ku ba kwa ganin haka, ko kuma ba wasu malaman suka ce mala'iku ake nufi, su suke kusa da mutum, mala'ikun da suka zo su karɓi ransu. Sai dai walakin la tubsiruna, ku ba kwa ganin waɗannan mala'ikun ne, amma mala'iku ne suka zo karɓar ransu. To kaga a nan kamar yadda muka sha faɗa a ayoyi makamantan waɗannan, yana da kyau mu gane cewar malamai suna da saɓani. Duk ayoyin da suka zo da su ufofin Allah wanda suke iya ɗaukan fassarori daban-daban, to malamai sukan yi saɓani, kuma babu ɓangaren da ba su yi tawili. Kaga a nan idan ba kai tawili ba, to dole za ka yadda kenan a lokacin shi Allah shi ne ya zo wannan gurin na shi wato wanda ake ƙoƙarin zare ran nasu. To kaga dole ne ma a yi tawili a nan. A malamai tsakanin masu fahimta na tawili da kuma tafwidi da ithbati, kowa ba inda bai yi tawili, domin ba kai tawili ba to kuma ba za ka iya tabbatar da fahimtar ka ba. Kaga nan ƙaraba ce, akwai ma'iyya da ƙaraba, akwai uluwi, istiwa'i da uluwi. Istiwa'i da uluwi wasu suka yi tawilinsa, ma'iyya da ƙaraba wasu suka yi tawilinsa. Kaga kowa ya tawili, kuma babu bambancin wannan kowanne tawili a ciki. Saboda haka batun wato a kore juna daga addini Saboda tawilin irin waɗannan ayoyin bai kamata ba, saboda babu wanda bai yi ba. Wasu sun yi tawilin istiwa'i da uluwi, wasu sun yi tawilin ma'iya da ƙaraba. Wannan ka ƙaraba, wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsiru, mu muka fi kusa da ku da shi fiye da ku a wannan lokacin, sai dai ba kwa ganin mu. To a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana yin ƙalubale ne ga mutane cewar dan me yasa lokacin da rai ya kai ga maƙogaro, lokacin da ake ƙoƙarin fitar da ran mutum, mutane za ka gansu sun zauna suna kallonsa ba da za su, don me ba za su iya mayar masa da ransa ba? Don me ran da za a fitar ba za su iya mai da shi ya koma ba? Tunda suna ƙaryata tashin alƙiyama, su kafirai suna cewa babu wani sakamako, babu wata alƙiyama da za ta tashi, in an mutu shi kenan. To lokaci ai ga abu dai na zahiri ko da yake faruwa yau da kullum, ba ana karɓar ran mutum ba yana kakarin mutuwa, in sun isa su hana ya mutu. To tunda ba wanda ya isa ya hana ya mutu, ko da kwa shi ne likitan likitocin duniya, dole yana kallonsa ya mutu. To tunda wannan kaɗai ya isa aya ga mutane cewa Allah abun tsoro ne, da duk duniyar nan za ta taru bata isa ta hana a fidda ransa, kuma komai gatansa a duniya, wannan ma ya isa a ji tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amfana da mu abin da muka ji. Insha Allah za mu tsaya a nan, a gobe za mu ci gaba a kan aya ta 86, ita ce falaula in kuntum ghaira madini. Allah subhanahu wa ta'ala amfanar da mu abin da muka ji, ya ba mu ikon aikatawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.